Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa wani ɓangare na kotun kolin Najeriya ya kama da wuta. A gefe guda kuwa Tinubu ya umarci jami'an tsaro su kuɓutar da sauran ɗaliban jami'ar Gusau. Har yau za ku cewa UNICEF ta ce kashi 48 na yara matan da ba sa zuwa makaranta a Najeriya sun fito ne daga arewa. A labaran ƙetare kuwa sabon rikici ya balle a ƙasar Habasha. A labarin wasanni kuwa Rashford ya yi hatsari a mota a daren ranar Asabar. To kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Wani ɓangare na harabar kotun kolin Najeriya da ke birnin Abuja ya kama da wuta a safiyar Litinin ɗin nan. Shugaban hukumar agajin gaggawa a yankin birnin tarayya Abbas Idris ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni jami'an kai ɗauki suka isa harabar kotun, sai dai ya tabbatar da cewa lamarin ya shafi wani ɓangare ne kawai na kotun. A cewar sa ofisoshi biyu ne lamarin ya shafa kuma babu wanda ya rasa ransa. Abbas ya kara da cewa yanzu haka jami'an kai ɗauki sun samu nasarar shawo kan wutar. Bayanan farko-farko da ke fitowa na cewa wutar lantarki ce ta haddasa gobarar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar su kuɓutar da sauran ɗalibai mata na jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da masu garkuwa da mutane suka sace. Cikin wata sanarwa da mai magana da yahun shugaban Ajuri Ngelale ya fitar, Tinubu ya yi Allah wadai da sace ɗaliban da aka yi ranar Juma'a. Yana mai cewa wannan abu ne na rashin tausayi da imani kan mutanen da basu ji ba basu kuma gani ba. Yayin da shugaban ya jajantawa iyalan waɗanda aka sace, ya tabbatar da cewa a shirye gwamnatinsa take wajen kare duka 'yan Najeriya. Yana mai alkawarta cewa za a yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da ɗaliban. Haka kuma shugaban ya ce gwamnatin tarayya za ta tabbatar da bayar da kariya ga makarantu, kasancewarsu cibiyoyin bayar da ilimi da cigaban al'umma. A ranar Juma'a da daddare ne dai wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka dirarwa ɗakunan kwanan ɗaliban da ke unguwar Sabon Gida tare da sace ɗaliban, galibin su mata, sai dai daga baya rahotanni sun ce an kuɓutar da wasu daga cikinsu. Ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya dakatar da izinin mallaka filaye da dama da aka baiwa mutane a baya a sassan birnin. Nyesom Wike ya kuma ba da umarnin fara gina wasu filaye guda 189 a sassan birnin ko kuma ya ƙwace hakkin mallakarsu. Ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ministan Muhammad Sule ya fitar, ta ce mutanen da umarnin fara ginin ya shafa tuni suka sami sahalewar fara ginin, amma har yanzu ba su yi komai a filayen ba. Sanarwar ta kuma kara da cewa wannan umarni ya zama wajibi la'akari da irin laifukan da ake aikatawa a irin waɗannan filaye da ba a komai da su, da kuma yadda suke lalata tsarin birnin. Filayen sun hada da waɗanda za a gina gidaje da kuma kamfanoni ko ofishoshin ƙungiyoyi. Don haka matuƙar suka zarce wa'adin watanni 3 ba su fara ginin ba, to babu dalilin da zai hana a ƙwace kuma a baiwa waɗanda suka shirya ginawa. To a ɓangaren kiwon lafiya kuwa, ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa a Najeriya ta tabbatar da barkewar annobar mashokar diphtheria da zuwa yanzu ya kashe mutane 10 cikin 91 da suka harbu. Babban sakataren ma'aikatar lafiya na jihar Dr. Salisu Ma'azu a yayin jawabinsa gaban manema labarai ranar Juma'a a birnin Dutse ya ce annobar cutar ta diphtheria ta fantsama a ƙananan hukumomin Kazaure da Jahun. A cewar jami'in, tuni aka aike da samfurin mutane da dama da ake zaton sun harbu da cutar don gudanar da cikakken gwaji a birnin Abuja.
Babban sakataren ya bayyana cewa yankunan da cutar ta fi tsananta yankuna ne da aka samu ƙarancin allurar rigakafin cutuka ga ƙananan yara. A cewar Dr. Salisu, gwamnatin jihar ta Jigawa ta ɗauki matakin rigakafi ga yankunan da dama tun bayan tsanantar cutar ta diphtheria a jihohin Kano da Yobe da ke makwabtaka da ita. Dr. Salisu Ma'azu ya ce yanzu haka suna da kwan isowar allurar rigakafin cutar don bayar da matakan kariya ga al'umma, musamman ma a yankunan da aka samu ɓullarta. Alƙalma sun nuna cewa galibin waɗanda suka harbu da cutar ta diphtheria a ƙananan yara ne. To a ɓangaren tsaro kuwa, headquarters tsaron Najeriya ta ce dakaranta sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 52 da kama 53 a wasu samame da suka kai jihohin Borno da Yobe. Mai magana da yahun headquarters sojojin, Manjo Janar Edward Buba, shi ya bayyana haka cikin wata sanarwa a ranar Juma'a, inda ya ce 'yan ta'adda bakwai da suka haɗa maza da maza biyar da mata biyu sun miƙa kansu ga sojojin. Janar Buba ya ce an kuɓutar da mutane 61 da aka yi garkuwa da su a wurare daban-daban da ke ƙasar nan. Ya kuma ce dakarun Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabas sun yi artabu da 'yan ta'adda a lokacin da suka kai samami, inda suka samu nasarar kwato makamai da dama. A ɗaya ɓangaren, ya ce dakarun Operation Delta Safe sun samu nasarar kama masu satar ɗanyen man fetur, inda suka ƙwace lita 496,250 na ɗanyen mai, injinan tuƙa-tuƙa guda huɗu, jiragen ruwa biyar da tankunan ajiye mai 57 da sauransu. Janar Edward ya ce baya ga waɗannan, sojojin sun ƙwace harsasai daban-daban daga wajen masu aikata ta'asar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya samar da kashi 50, ya ce sama da kashi 50 cikin 100 na 'yan mata a Najeriya ba sa zuwa makaranta. Jutaro Sakamoto, manajin ilimin a UNICEF ne ya bayyana haka a Abuja a wajen taron ilimi na cibiyar Faransa a Najeriya ta shirya. Ya ce 'yan mata miliyan 7.6 ba sa zuwa makaranta a Najeriya, inda miliyan 3.9 a matakin firamare, yayin da miliyan 3.7 kuma a matakin makarantar sakandare. Sakamoto ya kuma ce kashi 48 cikin 100 na 'yan matan da ba sa zuwa makaranta sun fito ne daga yankin arewa maso yamma da arewa maso gabas. A cewar sa, kashi 9 cikin 100 na 'yan mata masu fama da talauci suna zuwa makarantar sakandare, idan aka kwatanta da kashi 81 cikin 100 na waɗanda suka fito daga gidaje masu hannu da shuni. Yayin da yake mai da martani kan cewa Najeriya ce ke da kashi 15 cikin 100 na yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya, Sakamoto ya ce idan ba za a iya magance halin da ake ciki a Najeriya ba, ba za a iya magance matsalar a duniya ba. Ya ce ba a koyar da waɗanda suke zuwa makaranta yadda ya kamata sakamakon rashin kayan aiki. Ya ce shirin da UNICEF ta samar ya taimaka wa yaran da ba sa zuwa makaranta tun da farko ta hanyar ba su ilimi mai nagarta. To a labaran ƙetare kuwa, ana ci gaba da gwabza faɗa a yankin Amhara na ƙasar Habasha tsakanin dakaran gwamnati da 'yan tawayen Fano waɗanda suka yi afkawa birnin Gondar a ranar Lahadi. Rundunar sojin ƙasar ENDF ta wallafa a shafinta na Facebook cewa ta samu nasarar kashe sama da 'yan tawaye 50 yayin da suke tsaka da kai hari. Rahotanni sun bayyana yadda kafafen yada labarai mallakar 'yan tawayen suka sanar da karɓe ikon yankuna da dama tare da kame gwamman sojojin ƙasar. Rahotannin da ba a gama tantancewa ba sun ce an sanar da ɗage taron zaman lafiya na shekara-shekara da aka shirya gudanarwa a birnin Bahir Dar a watan Oktoba sakamakon wasu dalilai da ba a bayyana ba. To daga labaran ƙetare sai kuma mu koma fagen wasanni. Dan wasan Manchester United Marcus Rashford ya tsallake rijiya da baya sakamakon hatsarin mota da ya yi a daren Asabar. Lamarin ya faru ne bayan da Rashford ya bar sansanin atisayen United da ke Carrington a cikin motarsa ƙirar Rolls-Royce. 'Yan wasan United sun koma sansaninsu a cikin babbar motar ƙungiyar bayan tashi daga karawar da suka ci Burnley ci 1-0 a gasar Premier a ranar Asabar. Daga nan kowane ɗan wasa ya shiga motarsa domin komawa gida daga sansanin atisayen da suka ajiye abubuwan hawansu a harabar. An wallafa hotunan hatsarin da ɗan ƙwallon tawagar Ingila ya yi da halin da motar ke ciki.
Rashford ya buga wasan da United ta doke Burnley ci 1-0 a Turf Moor, karon farko da ta yi nasara a wasa daga fafatawa huɗu a baya. United ta fara da cin Wolverhampton da Nottingham Forest, yayin da Tottenham, Arsenal da Brighton suka yi nasara akan ƙungiyar ta Old Trafford. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mai sallama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.